Akwai shugaban Burkina Faso ya yi wani magana.
Na'am.
Shi a gan tarkace 'yan titi na sun doki magana. Kamar kushe suna ne sun samu magoyi baya. Ya kushe suna. A'a, ku duba kalmomin da ya faɗa. Ina da alaka da Izala ne? Ina da alaka da Tijaniya ne? Ina da alaka da abun nan ne? Mangana yake fada na kushe addini. Wanda shi kuma karatun boko ma bai yi shi ya kai ba ya diplom kirkin da yake da shi. Wanda zai takama cewa shi mai ilimi ne. Karatu ajin bai yi shi ba, soja ne aji gama gari. Ya zo ya juya mulki. To amma maimako ya saya wajen da Allah ya sa da shi, ya gyara kasansa, ya fi masa alheri. To amma yanzu ya fi ma kasan France da ya kora. Don kasan France ko ƙwaya suka sha ba za su taba addini su kai da yake so yi. Isan addini ya fi karfinsa, ya fi ƙarfin iyayensa, ya fi ƙarfin Afirka, ya fi ƙarfin duniya. Addini manzo Allah ba za a iya taba shi yanzu ba. An wuce tata addini manzo Allah ba wani, duk arnan da suke kulle-kulle sun daina.
Na'am.
Wa ya ce da shi wani ahli sunna ne, ko Bacigiya ne, ko Kadiriya, ko ahli sunna, Salafawa ko Izala, wani ya fito Burkina Faso ya ce a yi shari'a? Inda suna da tunani haka ake shari'a ne? Waɗannan da suke shari'a suka doku bindiga. Shi shugaban kasa Niger, Allah ya masa albarka, ba abin da ya ɓoye. Ya ce masu yaran nan 'yan Boko Haram da masu doko bindigan, ya ce sana'a ce wanda France na yi su. Ya faɗa tarihi, ya faɗa ƙungiyoyin da suke yi.
Kwarai.
Kuma shi soja na security ne kuma. Shi ya faɗa abin da wanda suka sara mana wani saraka, shi ba shi da buƙata zai tadda wasu musulmi wanda kafin zuwa akwai an shugabancin Burkina Faso na arna, ba irinsa ba, musulmi ba. Ba wanda ya taɓa na addini.
Ba wanda ya soki addinin.
Ba wanda ya soki addini. Ya shi zo har buga ƙirji zai dawo da talibai Madina. Ya san me Madina? Mara Umar, sai an gaya ma kowa ya ji, kowane irin tarika kake yi, ka kiya harshenka da Madina. Sha'anin Madina daban ne. Ba yanda za ka yi kai kana nan bakin Afirka nan da sauran wuri, ka ringa kushe wanda Allah ya ajiye su kusa da annabinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba sa son Allah, kai kake son Allah. Kuma hadisi ya tabbata a Muslim ce na addini kamar maciji ne, ya nada Makka da Madina. Da'awan zai sai ya da ko ta ina. Karshen duniya da babu addini za su sake koma wajen da shi, za koma Makka da Madina.
Allahu akbar.
Saboda Allah ba zai bari tabbatar da addininsa Makka da Madina har duniya tashi.
Allahu akbar. Ko dujal ya zo.
Ko dujal ya zo.
Da yake da daman
A ɗaya gashi ya wasu fa ya ce a nan zai nade.
Kwarai.
In za ka sake harshenka kamar shi da yake sai wai zai dawo da talibai da suke cikin karatun Madina, izo saboda sun zo ba sa taimaka kasan komai. Yau ne ake karatun injiniya da komai da aka koya na Faransanci, me kuka yi ma kasa? Kuma wanda yake sai yake su, su ne mutanen Madina. Ba wani mutum Madinan da ya gama magister ko doctora ba shi da kasuwanci, ba shi da abun yi. Balma ina da abin da ya fi albashin irin 150,000. Su suke da arziki ba da na hukuma ba, ba wani ke tura ba. Kuma duniya yana so ka ce da mutane, ka ce da wani.
Kwarai.
Me na kushe su? Don na karanta injiniya, injiniya mutane nawa suke da doctora injiniya suna na abin da za su iya gagara? Mutane nawa suka gama doctoransu ko ba su da shi? Ba alfahar ba, wanda ya karatu a Madina ko ya karatu wajen da karatu yake da albarka a ƙasashen, ba wanda zai koya masa yadda zai ci sha.
Allahu akbar.
Malam, ga kunan.
Gaskiya ne.
Wani ilimi ba ku samu ba Sudan da Misra da komai?
Gaskiya ne.
Kuma tun da kuka zo nan, wanda yake jami'a mai ke koyar professor ko wani abu, ba zai nuna maku ci da sha ba.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Waɗannan da kuke renawa ustazan da yake cewa zai dawo da su Madina, bai yi karatu ba ne, bai sani ba.
Na'am.
Kindon da yake renawa, yake wannan bawa Allah da yake renawa, ƙarƙashin mutane nawa Kindo yake ce da su?
Sarki.
Ba tare da wani ake tura masa Madina ba. Kokan da tun muna can ni da shi ɗakin mu ɗaya. Ilimin da Allah ya bashi, duk bincike na doktora da abubuwan da ake rubuta na Laraba, ina da shi tiltil, shi ke rubutawa da kuɗi ya shi. Ba su ilmiyan ina rubutawa lokaci kwamfuta bai yada hannu kowa ba. Duk doktoran da za a yi da magister shi ke rubuta.
Ok, na'am, yana harkar typing.
Ina haka tabi rubutun kuma yana da ilimi malam.
Ya kware, akwai kwarewa.
An ce ka bincika kan alwala, shi maka bincike mai kyau. Ina da dukiyansa kuma mutane suke ci abinci a gunsa. Da da'awan da kake kai wani ya je France ya yi ya yi injiniya, ya yi wannan, amma ciyar wanda kin da yake yi ba tare da dukiyar hukuma ba.
Shi wancan ba zai iya ba.
Wannan ba zai iya ba. Kaddara mu da ku a nan.
Na'am malam.
Ba alfahari ba.
Na'am shek.
Hukuma kuma sa ba ma karɓa lawaje wala kuma wanda yake so kuma izo mu yi tsinuwa kuma ya duba duk duniya sa security. Muna da kuɗin da yake fito waje yake zuwa mana. Kuma zan rinsa wa billahi azim Allah wala ba kuɗin da yake fito kasan waje shi shiga a mu. Security kuma sun san da wannan. Amma muna da marayu, uwaye marayu 9,000 da muke raba su, muke koya masu sana'a wanda za su dogara da kansu, da muke neman bayan Allah almajirin da Allah ya ba su arziki kula da wasu. Muna da marayu kansu sun kai 20,000. Wasu sun kafa wasu sharkat, Kamfanoni sun zo sun ɗauki marayu wasu 50, wasu kaza, su koya masu.
Kamfani. An ba su aikin yi. Na'am.
Masu darura ido wanda gwamnati zuba da bai sai muke ba, mu muke da alaka da su. Duk wanda yake da masuliya na ilimi a jini shi ke da tosai.
Allahu akbar.
Mun taba nemo kasan waje ko ne ma a'a, mun zo da sana'ar mu. Muna da sana'a da muke yi.
Na'am.
Masu dori da ido, tambayi su 'ya'yansu da abin nan suna da alaka fiye da manya-manyan masallatai.
Ba su da.
Masu mara kafa wanda in ka gan darura yake sa masu ke sa a titi.
Guragu. Sarki.
Zakakuri na akwai dakatara ciki.
Eh, ƙwarai Sosai. Tabbas ga masu ilimi, ga masu ilimin sana'a da kere-kere.
Gwamnati yana To masallatai, manya masallatai kamar mu, su suke kula da su da shawarwari da zaka iya ce da su ne duka.
Na.
To al'umma ana fada wanda zai ma al'umma amfani ne, ba koyi gini ko koyi wani abu ne. A lokacin zaka dawo mutane daga Madina saboda abin da suke karantawa ba sana'a ba ne. A je a ɗauko alkalami wanda suka gama karatu a waje Burkina Faso duka suka samu aiki ne. Duka ne suka samu aiki. Ka zo ka dinga kushe addini fakaice, kuma Madina ba san ka ba ne. Wa billahi azim malam.
Na'am.
Madina hukuma bai bari ba ka sa bakinka ko kasanka ne ko kasan waje, ka sa wani baki abin da ya shafi siyasa waje baka karatu ka je yi. Za a koya maka Qur'an ko abin da ya shafi akidan da sufaye suke kushewa, wahabiyanci, ba sa suka zagi wannan a cikin class ko waje. Za su ce mutum ya fara maka ka masa radi na ilimi. Ba abin da ya dame su. Menene za ka zo ka ce wanda suka tafi Madina za ka dawo da su? Kushe Madina ne da kushe jami'a da kushe mamlaka. Kuma ba za ka yi komai ba. Me suka yi ma soja? Me suka yi maka Madina? Me suka yi maka? Ka san me suka yi a can? Ka ce a dawo da su, ka yi da su ne. Kindo kawai inda kana da hankali ka tambayi Kindo mutane nawa Kindo yake ce da su ba tare da mamlaka yake ce da shi ba. Tun ina can, tun da ma arziki da annunsa kuma.
Sarki.
Ko Professor Dr. Sani da kake gan shi, ilimin da Allah ya ba tun muna can, ilimin kwamfuta aikinsa ba tafin ba zai yi ba. Tun muna can shi mai arziki ne, kuma ba wai abin ne shi ba ya ruwansa da mu'amala da mutane, amma aiki ya tara. Wake magana Dr. Bashir, Dr. Bashir Laraba masu neman sa suke. Duk abin da ya shafi aikin hajji da ilimi da tsara shi hannunsa yake, ba wanda yake zama haka.
Ka zo ka kushe cewa ba sa komai, ya nuna cewa bai yi karatu ba. Ya hankali, shi shugaba ne, musulmi ne, idan na taba addinin mu ba za a yi shari'a ba, ba za a yi ba. Wanda ya zo ya cika yi shari'a ba, wanda lokacin zai zo ya ce an samu wani kunzumin jahila shari'a. Manzo Allah shekar 13 ya yi a Makka, ya ce da wani a zo a yanke an ko a yi wani shari'a. Shine sadda tauhidi da sallah da haji, rukuni biyar shine shari'a.
Allahu akbar.
Kana man ga shari'a suna kamar yanka hannu. Wanda suka ce a yi shari'a na kasan su Suna kawai kwacen sun tada hankalin kwacen, su ne masu zuba da gini, wanda Nijar ma akwai su, amma shugaban Nijar bai faɗa waɗannan kalmomin ba.
Iqamatul hudud.
Ikiyanunsa in ba ka yadda ya juya mulki haka zuwa kashe shi kashen kare, ya kama harshensa da addini, ya kama harshensa abin da ya shafi Madina da addininsa, ya fita cikin wannan harka. Bai boko ba, bai yi wannan ba. Akwai karnukan kuma nan ya ce abin da ya yi daidai ne, har suna kushewa wai su ya kyauta masu saboda ba sa son addini, makiyan Allah ne. Mutum da ya faɗa wannan maganan ya taba kowane musulmi, ba zance Tijjani ko Kadira ko Wahabiya ba, magana ke dace. Kuma duk wanda yake kin Madina, manzo Allah yake ki. Ai manzo Allah ya fara ya ce al'umma in sun kama hanya za su tafi wuraren su, ku mutanen Madina ku zamfi.
Allahu akbar.
Har yanzu kuma ka shiga Madina, ka san Madina daban yake.
Natsuwa komai da komai.
Malam, Madina daban yake.
Allahu akbar.
Ka shigo da dai ka ga annurun da yake fitowa Madina, ka gani shugaban talikai wajen da yake kwance, kuma ka ga ba da yin Madina yake. Ka zo ka sake harshen ka da Madina, shan le doki makiyansa ya aje Madina. Ya hankali baki wa ya san ka karatun ka iya ne. Mutane suka fahimci addini. Karatu addini ba yin shi da don sana'a ba. Sana'a ka riƙe kanka, kar ka cuci mutane, kar ka sata. Amma karatu shi abin da karatu addini ke nuna akhlaq, in nuna ma yadda zaka rayu da Ubangijinka da Qur'ani da Ubangijinka da manzan Allah da Ubangijinka da jama'a.
Da talika ƙwarai. Tabbas.
Akan kallawo, so nawa za ku kyautata ma mutane wanda ba ku san su ba? So nawa al'umma daban da wani nama marayu da sauransu mu kyautata masu, ba mu san su ba?
Gaskiya.
In dai na aiki albashi na yi ko doktora nake da shi, na yi aikin bashi, a bar albashi ne shi ne matuko. Amma ka ife wanka, ka ife, ka zo ka duba mu'assasan da muke, ka je Furkan ko ka je wajen makarantar malam dokta ko ka je duk makarantun musulunci, ka ga yadda suke kula da marayu da kama masu gida da tausaya masu da sa su addini su gane addini akhlaq ne, sani ya kamata ne, mutunci ne, rayuwa ce mai albarka. Wannan Afirka cibiyar ya al'umma ce suke so a ringa waye kan mutane su fahimci ba ci da sha ba, ba dabbobi ba ne, ba dabbobi ba ne. Mu san haƙƙi Allah, mu san haƙƙi Qur'ani, mu san haƙƙi ƴan uwanmu al'umma. Ba dawa ba ne.
KTV3, tafarkin rayuwa.